أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau muna 27 ga watan Muharram, shekarar hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wadda ya daidai da 26 ga watan biyu a watan takwas, miladiya shekara ta 2022. A hudubar mu ta wannan sati kusan ci gaba ne akan wadda ta gabata, sai dai kafin nan zan ɗan yi tambihi akan wata shubuha da waɗansu mahasada, kuma muna iya kiransu ma mugayen mutane, waɗanda suke tayarwa akan wannan usulubi da muke aiki da shi na isar da saƙo. In ba manta ba, kusan 'yan shekaru 2 da suka wuce, wani farfeso ma a nan garin ya yi ƙoƙarin tada wannan shubuha, amma muka tokare shi, bai sake yin magana ba. So akwai 'yan uwansa har ma da 'yan ɗariƙu iyayen bidi'a, wasu ma suna magana akan wannan usulubi ɗin, har ma suna kamanta shi da jahilci. Allah ya shirye su, in masu shiryewa ne. In ba masu shiryewa ba ne, Allah ya rufe bakinsu. Shubha da suke tayarwa, waya idan ana huɗuba ake yi da Hausa kuma ake biya mutane dama har suna sa baki, ai wannan jahilci ne, haka suke faɗa. To, na farko tambayan da za mu yi musu, ita kanta huɗuba da ake yi ta sati-sati ranar Juma'a, me manufanta? Isar da saƙo ko? Haka ne? Taif. To, tunda isar da saƙo ne, shin saƙo zai isa ga mutumin da bai jin yaren da ake magana da shi? Ana so a isar mutum da saƙo, amma yaren da za a isar da saƙon da shi baya fahimtarsa, baya jinsa. Ta ina saƙon da ya isa? Kenan yana buƙatar a fassara masa ko? To wannan fassarar da muke yi ita ce suke ta cece kuce a kanta. Ai kun san ba na gama fassara muka zo mu takaita ta da Larabci, ko ba haka ba ne? To wannan fassaran da ake yi saƙo yake isa shine suke hasada, suke ta maganganun banza a kayi, har ma suke kidan yahi daga cikin wani jahilci ne haka. To ba ma fassara huɗuban da muke yi ba gabanin mai huɗuban, ita kanta huɗuban doranta da wani yare ba ma da Larabci ba, akwai malamai da yawa da suka ce ya halatta. Imamu Abu Hanifa yana cikinsu, Imamu Al-Auza'i yana cikinsu, Imamu Ahmad a wata ruwaya gare shi yana cikinsu. Cewa ya halatta a yi tsantsan huɗuba ma ba da Larabci ba gaba ɗayanta completely, ba ma tarjama mu da muke gabanin mu yi huɗubar ba. Kuma yanzu masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi da yake Madina da masallacin ɗakin Kaaba da yake Makka, duk sati akan fassara huɗubar da kusan yare 10 har da Hausa a ciki.
Ina jin ɗan Misau ne ma, waye Ali shi ne ke, ina jin abin nan waye, Abubakar Hamza shi ke fassara ta masallacin Manzon Allah da Hausa. Me yasa ake fassarawa? Wai dan me yasa ake fassarawa? To mu yanzu abin da za mu ce waɗannan mutane, mutu bi gaizikum. Ku mutu da baƙin ciki da haushi da hasada. Wannan saƙon he mun isar da shi. Sun ga cewa idan an yi huɗubar, ba zan ce dubban mutane ba, miliyoyi ma suke buƙata su saurare ta. Wasu in ba su ji ba kaman miya ne ba gishiri, sun ci tuwo ba miya mai gishiri. To wannan shine ke damu su. Inda a ce huɗuban ba wanda ya damu da ita, munafukai ba za su yi magana ba, shiru da ka ji. Kai, ko wa'azi na yi ko huɗuba na yi, in ka ji an yi shiru to saƙo bai isa ba. Amma in ka ji ana ashar, ana zagi, to saƙo ya je, saƙo ya isa. Yanzu baƙon nan da muka yi, Ahmad, al'ilmu zinatul fata, izzatu sunna, ɗan saƙon nan da ya isar da ni tare, kun ga da duniya ta ɗauki domin social media, inna lillahi wa inna ilaihi. Har aka samu wani daga Nijar ya saka a Facebook yana cewa wai akwai wani daga Cote d'Ivoire, wato Sahel Arch, ya saka sefa miliyan 2, wai idan ni na yarda mu yi muƙabala da wani yaro. Yaron ba sun ambace shi, dan na ambace shi kamar na ɗaukaka sunansa ne, dan bai kan ambace shi ba. Wai ya sa sefa miliyan 2. To ni da shawaran da na yi, da na son ce to tunda Nijar tana cikin ƙasa matalauta, da sai in ce su karɓi wannan miliyan 2 na sefa ɗin. Eh? Su karɓi wannan miliyan 2 na sefa ɗin su ci sadaka. Sai a zo a yi muƙabala ɗin kuma. Don ni ba na buƙata. To amma sai na ga cewan na farko muƙabala ɗin da tahaddi ɗin ba ni na nema ba. Waye nema? Ahmad. Shi ne sa'o'insa. Ya ma fi su ma. Sai dai su masa rashin kunya kawai. Ya ma fi su, ba abokin haɗansu ba ne. Da karatu da shekaru da komai ya ma fi su. To amma da wai shi ne ma dama-dama sa'ansu, matashi ɗan uwansu, sai su yi da shi. Kun san dalilin ma da suka sa wannan kuɗin? Saboda shi Ahmad ya ce kada fa ya bar Bauchi ba a zo aka yi muƙabala da shi ba. Shi ne ce to da yana kira kafin ya tafi a zo a yi muƙabala. To shi ne ina jin Abdullahi ne kamar na gan shi masa gashi can. Sai ya ƙarfafa gwiwa ya ce kai, idan masu waɗannan abokan Ahmad ɗin wani ya fito ya sa mota Mercedes C180 ya zo ya karɓa. To jin haka ne shine wancan buzun da mu ce kowa wancan shi ma ce ya sa kuɗi. Kuma da ya sa kuɗi kuma ni sai ya ambace ni. To ni na kira muƙabala? Ni inda muƙabala ne sai mu da ra'asul jarima. Sai mu da tsoho. Wallahi tallahi tsoho ce za mu muƙabala, na yarda. Wallahi tallahi na yarda. Ya tattaro duk abin da yake gadara da shi na kundinsa. Kaza yana da kundi. Kai har na bokancin ya taho da shi. Ni da ragargaza bokanci. Har da aljanu. Yawa da aljanu. Yawa. Kai waɗannan kaji su. Kai waɗannan ba kwa da mantuwa. Kun ji har da aljanu. To aljanu ba aljanu suka zo taimaka masa, ba ku tsoron su sace ni? Kaza zamanin Umar aljanu sun sace wani. Ai na taɓa ba ku kissa ɗin. Suka ɗauki wani suka tafi da shi abin ɗinsu, abin island ɗinsu. So ba ni na kira muƙabala ba. Ga wanda ya kira, Ahmad ne, al'ilmu zinatul fata. Sai ku amsa masa. Ba ma sai kun sa kuɗi ba shi.
Tunda a sawa ma aka yi, ku zo. To amma ya daku kuma ni ku ce da ni ake kuke so a yi saboda ku ɓata mun lokaci? A'a, ai ba ku yi adalci ba, wallahi ba adalci. Da ni ne na kira waɗannan na ce a zo a yi, to shikenan sai a zo a yi. Amma ga wanda ya kira ku tsallaka shi, to ya nuna ba ku son a yi muƙabalar, ko ba ka ba ne? Ga mai neman abu ka zo ka nemi wanda bai nema ba. Kai ne ga wani yana cewa yana neman sadaka, yana neman sadaka, ka hana shi, kuma ka je kana zaga gari kana cewa ina mai neman sadaka. Kaga ya nuna ba ka son ka ba da sadaka. Ga mutum har ƙofar gidanka yana don Allah ka ba sadaka, ka hana shi, kuma ka je kasuwa kana neman ina mai neman sadaka. Ga wanda ya kira muƙabalan daga Maiduguri ya taho musamman, saboda dama akwai wani shafi na Sarki Zaki ko na menene, yayi ta nema da su, ai yayi ta nema, yayi ta nema har ya gaji, shine ce to bari ya zo Bauchin dungurungun. Da kuma ya zo kuma ku kauce kuma ku zo kaina. Ni na taɓa shiga shafin Sarki Zaki ma na ce wani ɗan dariƙa zo mai muƙabala da shi. Ai muƙabala ni kayan shekarun ba mun yi, kuma sun san sakamakon muƙabalan. Yawa, har yanzu kukan tana nan, kukan har yanzu hawayen yana nan. Allah ya zawaka. Wato abun ne da suke wato kusan kariya ne irin na kai. Ka san kariyan kai ko? Tunda kun ce kaza, to mu ma mu ce kaza, shikenan. Ba wai ana neman gaskiya ko kada, sai yanzu kawai suna kare kansu ne da ƙarya da gaskiya. Kar a ce dai ba su yi magana ba. Yawwa, don a lallabi magoya baya dan daddanne su a ga cewa su ma sun ɗan yi wani taharruk, sun yi abin nan. Kuma da ka'idan nan da ake cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Tunda su zama yan bidi'a, kuma ku zama yan bidi'a. Tunda su sun bata, a ce to kuma batattu ne. Ai ba ka suke ba ne, ko ba ka suke ba ne? Allah ya sauwaka. So invitation din dai shi al-ilmu zinatul fata yana nan har yanzu. Yawwa, ni ma kuma nawa yau na yi. Rasul jarima ya fito. Yawwa, Allah ya sauwaka. Kamar yadda na faɗa, waɗansu suna kawo shubuha akan maganan bayani da nake kafin in takaita huɗuba ɗin da Larabci, sukan kawo shubuha, amma wannan shubuha insha Allah ba za ta karɓu ba. Yawa, kuma a lokacin da muke gabatar da fassara ɗin na huɗuba ɗin ko bayaninta, na kukan ba ku dama ku yi tambaya, haka ne? To manzo ma ba ma fassaran huɗuban ba yake yi a lokacin ma da yake huɗuba ɗin tsagwaranta, tunda shi da Larabci dama ke kuma Larabci yake isar da ita. To yakan yi magana da mamu, yakan yi magana da mamu. Kai wata rana manzo Allah na huɗuba, sai ga, ku duba cikin Sahih Buhari, yana huɗuba sai ga wani ya zo ya zauna. Sai manzo Allah ya magana da shi, ya tambaye shi, ya ce masa, ka yi sallah raka'a biyu? Ya ce bai yi ba. Ya ce tashi ka yi. Ya ce masa, amma ka takaita wajen yi, kar ka yi da ya tsayi don ka saurari huɗu ba. Haka ne? Sai ga wata rana wani ya zo, Balarabe, ranar Juma'a, na ƙauye ne ma, sai ya miƙe cikin jama'a, sai ya ce, ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah, an samu ƙarancin ruwa a ƙauyenmu, dabbobi na mutuwa, tsirrai suna bushewa, suna yankwanewa, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Nan take manzo Allah yana kan mimbari ya ɗaga hannu sai addu'a, kafin ya sauke ga ruwa ca har ƙauyensu. Da wannan ne waɗansu malamai suke ce ya halatta a yi roƙon ruwa a kan mimbari, babu laifi. Amma dai sunna da ta dawwama shine fita wajen gari musalla. Wannan bawan Allah da ya roƙi wannan ruwa, bayan wani sati ya dawo, sai gashi ya sake dawowa, ya sake miƙewa cikin masallaci, manzo Allah yana huɗuba, ya ce, ya Rasulallah, ruwa ya yi yawa, yana rusa gidaje, yana tafiya da tsiro, yana kashe dabbobi, ka roƙi Allah ruwan na a yi wani guri da shi kuma. Sai aka ji manzo Allah na cewa hawalina hawalina ilal amaki wal ashjar. Manzo Allah na cewa ruwan ya Allah kai shi cikin duwatsu, a kai cikin jeji, ruwa ya ɗauke. Muhallin shahidi a nan, idan ana huɗuba, liman yana da daman yayi magana da wani. Kai ma in liman ne kana daman kai magana da shi, amma ba za ka yi magana da mamu abokin zaman ka ba. Wannan shine ka'ida na kusa da kai. In kai haka ma kai lagawo. To amma rashin fahimta, wasu suna dagula abun.
Ba sa rabe tsakanin aya da tsakuwa. Allah ya sauwaƙa, Allah ya sauwaƙa. Kamar yadda na faɗa, huɗubar mu ci gaba ne da wadda ta wuce. A satin da ya wuce na yi magana abin da ya shafi kiwon lafiya, to akai za mu ɗora. ‘Yan uwa musulmi, kiwon lafiya ya taɓarɓare a ƙasarmu, kuma akwai dalilai masu yawa da ya kawo taɓarɓarewar kiwon lafiya. Na ɗaya, akwai rashin kulawan gwamnati, gwamnatocinmu da muke da su, ko na tarayya ko na jihohi, akwai rashin kulawa, akwai sakaci, akwai ko oho akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Alhali ba abin da ya kai lafiya muhimmanci ga jikin ɗan adam. Duk wani abin da aka yi a duniya sakamakon lafiya ne. Hatta magana nan da nake yanzu natija ne, result ne, sakamako ne mai na lafiya. Inda ba da lafiya ko fitowa ba zan yi ba. Yau ku kanku zuwan ku masallacin nan sakamako ne na lafiya. Yanzu wanda suke asibiti sun zo? Ashe lafiya aba ce mai muhimmanci. Ba wani abin da za ka yi sai da lafiya. Komai kake so kai a duniyan nan, in saɓon Allah ne sai kana da lafiya ka yi, in ɗa'a ne wanda ke buƙatan jiki sai kana da lafiya ka yi. Kome, in hajji ne sai da lafiya, in azumi ne sai da lafiya, in jihadi ne sai da lafiya. Sai sa ba ɗora wa ma marar lafiya jihadi ba. Komai sai da lafiya. To amma yaya gwamnatocinmu suka ƙi ba da muhimmanci a wannan janibi? Mata da yara da tsofaffi da dattawa ana ta mutuwa akan cututtukan da bai kamata a ce su suke kashe mutane ba. Me yasa? Me yasa? Sun manta cewa ran tashin kiyama Allah zai tambaye su game da lafiyar mutane? Duk wanda ya riƙe wani mukami, ran tashin kiyama Allah ya tambaye shi game da lafiyar al'ummarsa, lafiyan jikinsu, zaman lafiyansu, mutuncinsu, jininsu, addininsu, rayuwarsu. Dolensa ne shugaba. Haƙƙi ne, responsibility ne akan kowane shugaba. In gwamna ne a jiha, za a tambaye shi. In chairman ne a local government, za a tambaye shi. In shugaban ƙasa ne a ƙasa, za a tambaye shi. Kuma dole ya ba da amsa. In bai ba da amsa ba, ya shiga uku. Sai sa kar ka karɓi mulki in ka san ba za ka iya ɗaukar nauyin abin da yake ƙarƙashin mulkin ba, kar ka karɓa. Sai sa Imam Malik da aka ba shi alƙalanci ce a'a, shi ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar alƙalanci ba, yana so ya haɗu da Allah lami lafiya, ba haƙƙin kowa a kansa. Saboda ka baya da ka ɗauki abu ka ce za ka iya, ka nema ma da kuɗinka har ma da kamfe, amma kuma ka zo ka ƙi aiwatar da abin nan da wannan kujerar take buƙata aiwatar. Yau ko ba shi wani ya ci wani shugaba akan wata kujera, idan shugaban ne ya tafi ya ƙi biya, to wanda ya zo ya mai dole ya biya. In kuma duka ba su biya ba, duk za a tambaye su ran tashin kiyama, duk sai an tambaye su. Da yawa za mu ga shugabanni a ƙasar nan wadda suke da mukami da kuma masu kuɗi, in rashin lafiya ya kama su, da su da iyalansu da family nasu, sai su hau jirgi su tafi waje, saboda sun can akwai abubuwa na kiwon lafiya. To amma ba kwa ganin cewa abun kunya ne a gare ku, ku bar al'ummanku, ku bar ƙasanku, kuna da kuɗin da ku sayi dukkan waɗannan abubuwa na kiwon lafiya, kuna da kuɗin da ku ɗauki ma'aikata na kiwon lafiya, amma duk ku tsallaka ku tafi wata ƙasa? Wannan ba kuna jawo kanku zagi ba ne, kuna zubar da mutuncinku? Ƙasashen nan da kuke zuwa kiwon lafiya, tattalin arzikinsu kusan da kaɗan ya fi namu. Abin da ake buƙata a saya da a saya, me yasa to ba kwa saya?
Ku ku tashi ku tafi. Wannan wato kaga kun fifita kanku akan al'umma. Kuma abun bakin ciki, dukiyan ma da suke tafiya da shi wajen, dukiyan wane ne? Ta al'umma ce. To idan ka ɗauki dukiya na ka fita waje da shi, ka zalunce ni, ka ci haƙƙina, kuma ranar tashin kiyama zan nemi haƙƙina, tunda dukiyar nan tamu ne da ni da kai. Ka fifita kanka, kamar yadda manzo Allah ya ce satarawna al-athara. Lokacin da yayi wani rabo, wani munafiki ya ce manzo Allah bai adalci ba wannan rabon na dukiyar gwamnati. Manzo Allah ce in ban yi adalci ba, waye zai yi? Allah da yake cikin sama ya amince da ni, ni ma amincacce ne, ku da kuke ban kasa ba za ku amince da ni ba? Har Umar ya ce dai sare kansa, manzo Allah ya ce a ƙyale shi, akwai yan uwansa suna zuwa. Manzo Allah ci gaba da bayani ya ce, hadisin da nake faɗa da cikin Sahih Muslim, ya ce satarawna al-athara, ya ce bayana za ku ga son kai, ananiya, selfishness, fifita kai da dukiyan al'umma. Shugaban da su mai da dukiyan al'umma ta zama tasu. Ya ce za ku gani wadda rayuwarsu ta yi tsayi. To kaga mu mun gani ko ba mu gani ba? Mu mun gani. Yau shugabanni sun mai da dukiyan gwamnati ta zama tasu, da su da iyalansu. Duk wani abin da suke yi da dukiyan gwamnati suke. In shugaban ƙasa yana da jet ɗinsa na gwamnati, to yasa za ta iya shiga ta je wani guri za ta na harkarta, ko ba ka ba ne? Yan gwamna akwai motoci na gidan gwamnati, yayan gwamna su ɗauki wannan motocin gwamnatin su je su biya bukatunsu, ko ba haka ba ne? Tamam, an a tsari na musulunci ne, an ba dai yiwu ba. Umar bin Abdulaziz ya hau kan gwamnati, yana da dokinsa guda ɗaya. Lokacin babban abu a wurinsu shi doki ne. Aka ce za a ƙara masa dokuna guda uku saboda iyalan gidansa. Ya ce a'a, iyalan gidansa ai ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ta yada saya musu doki? Me ya haɗa su da dokin gwamnati? Ya ce in kuma shi ɗaya ne, doki ɗaya ishe shi, amma iyalan gidansa ba za su saya musu dawaki ba, su dan su ba ma'aikatan gwamnati ba ne. To yanzu in kuka bi gwamnoninmu, matansu ma suna da convoy nasu, ko ba ka ba ne? Sai ga matar gwamna da convoy, mota a jere a bayanta, ga 'yan sanda an bata. Motocin nan man da da a zuba a cikinsu na kuɗin talakawa ne, motocin ma na talakawa ne, 'yan sanda ma da a biya su su bi ta, kuɗin talakawa za a biya su. Kuma waɗannan suna neman aljanna ran tashin kiyama. Kun cuci talakawa, kun ci kuɗinsu, kun yi abin da kuka ga dama, ba kwa tunanin haɗuwa da Allah. Waɗannan abubuwan da ake yin su na almubazzaranci, a kashe kuɗi inda bai kamata ba, waɗanda suna da cin abin da ya kashe kiwon lafiya a ƙasar nan. Wallahi yau da kuɗin da ake kashe ma iyalan masu mulki wanda bai kamata kashe su ba, da ana yin kiwon lafiya da shi, da ba fita waje neman magani ba. Uwa uba ma lokacin sai an tara kuɗin, wasu sai su sace. Me yasa China, ƙasar China, in ka saci dukiyar al'umma, in dai sata ne, ko naira 200 ne, ko naira nawa ne, kashe ka da a yi. Saboda suna ɗauka wanda ya saci kuɗin al'umma ya kashe al'umma ne. Saboda kuɗin da yi wa al'umma hanya ka sace, za su je su yi accident su mutu. Kuɗin da a gyara musu ruwan sha ka sace, za su je su sha ruwa su cututtuka su mutu. Kuɗin da sai a da buɗe asibiti a yi magani ka sace, da haka na al'umma da su mutu. Kuɗin da kawo tsaro ma ƙasa ka sace, da haka da riƙa ta kashe mutane. Da haka to kawai sai in dai ka saci dukiyar al'umma, su ma su kashe ka kawai. Sai yasa China ba a sata. China ba a sata. Ko motan gwamnati in aka tashi daga aiki, sai dai ka yi parking ɗinta a department ɗinku, ba dai ka tafi da ta gidanka ba. Ta amma mu nan fa, mu nan fa. Sai gaskiya ƙasanmu dole mu samu matsaloli a ɓangaren kiwon lafiya, dole mu samu matsaloli, rashin kulawan gwamnati.
Wani babban abu ma rashin kulawan gwamnati shine su kansu ma'aikatan lafiyan ba a biyan su haƙƙinsu yadda ya kamata. Wani ko ba ya tsaya gare su ba ne, yawancin dukkan ma'aikata. Mutum zai shekara 35 yana sabis, radda aka ce ya yi ritaya, sai wata da watanni ba a fara biyansa kuɗin fanshonsa ba, balle gratuity, sai ya shiga halin kaka na kai. Ya shekara 35 yana hidima ma ƙasarsa. Amma wasu ƙasashen, kafin ka ajiye uniform ɗinka, kafin ka ajiye bironka, kafin ka yi ritaya, kominka an haɗa maka. A baka ɗinka na gratuity, da ka je ka yi sana'a ne, da ka je ka yi noma, an dunkula an baka. Amma munan wasu jihohin ma sai a ana baka da 100,000, 200,000. Da Allah yanzu 100,000, gida da ka saya da ita, kamfanin ruwa za ka buɗe, kiyo da ka buɗe, shanu nawa da ka saya da 100,000? Kaga wani tsaban mugunta ce kawai, mugunta ce, mugunta ce. Haka sai sa waɗansu da su mutu ma haƙƙinsu bai fita. Wasu da yawa suna mutu haƙƙinsu bai fita ba, da yawa, da yawa haƙƙinsu bai fita. To wannan bai ce ƙasar da muke rayuwa a cikinta, ya za a ya samu kiwon lafiya? A sakamakon ba a biyan ma'aikatan nan haƙƙinsu, suna ta fita waje. Suka je wani lokacin ƙasashen Afirka ma da matalautan ƙasa, amma saboda suna biyan su. Amma munan babu. Sai ga cuta guda, consultant ɗinsu ɗaya ne, wani ma ba wani consultant ɗin akai babu. Ana ga muku iyalina da ta rasu, wallahi sai da ta yi wata 2 waya wala ta ga consultant tukuna, wata 2. Wasu ya zo daga Maiduguri shi kaɗai. In ban da Najeriya ina ake wannan? Wata 2 in ba nisan kwana kake da shi ba, cutar ta ci kama ko bata ci gaba. Sai sa akwai wani farfeso, Allah saka masa alheri. Na jin waye farfeso nan, Sani ne ko wane ne kan na ga wani bidiyo da ya tura yana nasiha matalakawan Najeriya cewa kowa ya kula, yau kai ne mai tsaron kanka, kai ne mai kiwon lafiyan kanka, kai ne mai ɗaukar nauyin karatun kanka da 'ya'yanka. To ka gyara rayuwanka, duk abin da bai zama dole ba yau ka guje shi. Duk abin da bai zama dole ba kar ka ɗauki kuɗi ka yi shi. Rayuwar kullum ƙara tsada take yi. Abin da ka fi ƙarfinsa yana so ya fi ƙarfinka. Samun ka bai ƙaru ba, fitinan rayuwa ta ƙaru. Ko ba ka ba ne? Samun ka bai ƙaru ba. Ya ce duk wani abu da ka yi ƙoƙarin kare kiwon lafiyanka yau ka yi, kar ka yi sakacin da rashin lafiya da kai ka asibiti. In kai wasa za ka tafi da ciwon kai ka dawo da ƙaba ko kansa, ka je ka ɗauko a can. Ka ga asibiti guda ba a feshi, sauro ta ko'ina kamar ƙuda. In banda Najeriya ina ake wannan? Saboda sakaci ko oho. To in ka dawo kansu ma'aikatan da aka danne musu haƙƙi, su kansu attitude ɗinsu, ɗabi'unsu game da marasa lafiya ba ta da kyau. In wani ya zo rashin an kawo mara lafiya asibiti, in ga suna haba-haba da shi, akwai dalili, ko wani babba ne, ko ɗan uwansu ne, ko abokinsu ne. Amma in ba haka ba, su yi banza da kai, sai su yi banza da kai. In kaga sun baka attention, sun yi attending ɗinka, akwai wani sanayya, ko kai danginsu ne, akwai dai wata alaƙa dai da dai sa su baka kulawa. Amma ba haka ba, to wannan ya saba ma ethic na kiwon lafiya. Ma'aikacin lafiya wajibinsa ne ya kula da kowa da kowa ba tare da nuna bambanci ba. Dukkansu 'yan adam ne, kowa ne, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da yaro da babba, da dole ka kula da su. In baka haka kuma Allah zai tambaye ka. Babu ka je kana cike ciken takardu ka ɓata lokaci a lokacin da ake so a tsamo rayuwa, kamar yadda aka yi wa iyalina. Ka yi awa guda da rabi kana rubuce-rubucen banza, rubuce-rubucen banza wadda ba dai amfani ba. Wannan sakaci har yaushe? Me kake rubutawa?
Ya kamata in aka kawo marar lafiya, na farko a lura me yake buƙata a lokacin a yi masa da gaggawa. Shehu Barau, Allah ya saka masa alheri, yake mun taɗi, shine board chairman na teaching hospital na Ile Ife, ƙasan Yarbawa. Ya ce idan aka je emergency nasu, akwai package, jaka suna nan an ɗaɗɗaura. Cikin kowace jaka ɗin nan akwai duk abin da ake buƙata na aikin gaggawa, komai akwai a ciki, an yi package ɗinsa. Sirinji ne, drip water ne, irin su Ringer's, Resolute saline ɗin na Desolate saline da sauransu, auduga ne, PCM ne, ko me da wadda emergency wadda a farfaɗo da yana nan. In ka je shi kowa zai ɗauko a yi maka, ba za a tambaye ka ko kobo ba sai an tsamo rayuwarka. To mu me yasa nan ba a yi? Mu namu nan Bauchi, sirinji sai ka saya, sirinji, ruwa sai ka saya, kuma duk teaching, reza sai ka saya, sai ka to da mu kuma duk an ce teaching hospital ne. To muna tambaya me bambanci? Duk teaching hospital duk suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Me ya faru haka nan babu a emergency? Mu yasa babu? Daga mara lafiya ya zo a ce kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza. Idan ba kauye ne ya zo bai da ko kobo, shikenan fa, rashin lafiyan ta taɓarɓare dan wasa ba da zai yi komai za a ce kawo. To mu me yasa ba ka nan? Me yasa? Ku ba mu amsa. Na biyu ce kowane marar lafiya ba ruwan ɗan uwansa da ya masa wata ɗawainiya. Akwai ma'aikata asibiti, aikin su wanka da su yi wa kowane marar lafiya. Kullum za a masa wanka, a shafa masa mai, kuma akwai abinci da da a bashi dare da rana. Mu me yasa ba haka nan? Ku tambayi Shehu Barau, shine board chairman na wannan hospital din, wanda a ƙarƙashin gwamnatin Buhari na aka bashi. Me yasa mu nan? Kuma dukkan su teaching hospital ne, asibitin koyarwa ne. Me yasa? Me yasa? Muna tambaya. In duka teaching hospital ne, ya kamata abin da aka yi Ile Ife a yi wa na Bauchi, a yi wa na Gombe, a yi wa na Jigawa, na ko'ina, tunda duk gwamnatin tarayya ne take kulawa da su. To me yasa mu nan? Me yasa? Wato mu arewa kullum mu ne a baya. Talauci arewa, jahilci arewa, rashin tsaro arewa. Ko ba ka ba ne? Talauci arewa, rashin tsaro arewa, jahilci arewa, rashin kyawun hanya. Eh, su ɗin ma can ina ga kamar hanya kan su ma ina kamar in aka ce yunwa, eh to talauci ma yunwa ne ai. In aka ce talauci ai ya ƙunshi yunwa ɗin. To me yasa mu arewa komi namu a baya muke? Mu komi ba namu a baya muke, komi namu a baya muke, komi namu a baya mu muke a nan, komi fa. Me yasa haka? Shugabanni ne ba mu da shi? Me to me yasa? Ƙasar fa ɗaya ce, amma wallahi ka je kudu rayuwarsu suke ya sha bamban da namu. Ƙasar fa ɗaya ce. Akwai wani bai rubi, Allah saka masa alheri, da wani comment da na ga yayi, wani lecturer ne, yake ce arewa inda za a kula da ita, ita kaɗai ta isa ta riƙe Najeriya ko ba kudu. Ya ce ko ba kudu. Ya ce duk abin da ake nema na tattali na raye ƙasa akwai shi arewa. Ya ce suna da ƙasar noma, kuma ƙasar noma na duk abin da ake so a shuka da a shuka. Ya ce suna da wurin kiyo, duk irin dabban da ake so a yi kiyo za a yi. Ya ce suna da ma'adanai, duk ma'adanan da ake so, gold ne, fetur ne, limestone ne, kome akwai arewa. Ga faɗin ƙasa, ga jeji, komi arewa muna da shi. Ya ce in fetur ne ake gadara da shi a can kudu, ce nan arewa ma akwai.
Nan arewa ma akwai. Ya ce arewa tana da abin da su ba su da shi, amma su ba su da abin da arewa ba ta da shi. Ya ce yau da arewa za ta kulle bodanta ko ɓangaranta na abinci, ya ce to rayuwarsu ta shiga garari, rayuwarsu ta shiga garari. A ce kar a kai shanu, kar a kai abinci, kar a kai komai, kowa ya ci nasa. Ya ce to su sai sun watse daga can, sai sun tarwatse. Kuma wallahi haka ne. To amma duk da wannan arziki da Allah ya bamu, duk da wannan ni'ima da Allah ya mana, ya aka muka fi talauci, muka fi talauci, muka fi jahilci a ilimi na rayuwa? Me yasa? Shugabanci. Shugabanci ne babu. Wannan shine gaskiyar magana. Leadership ne muka rasa. Wannan gaskiya ne, ko mu ki ko mu so, haka ne, shugabanci ne. Yawa, shugabannin da suka taso da kishi za su raya ƙasa, su raya arewa, Inyamurai suka yi mana ta'addanci, suka kashe mana su. Su ne su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna. Ko ba sun kai mana wani ta'addancin ba? Kuma yanzu Peter Obi ya fito, wai mu zaɓe shi saboda kuma da mu mahaukata ko mu zaɓi Peter Obi saboda mu ba mu san me muke yi ba. Ko kun kashe mana heroes ɗinmu, heroes ɗin gwarazanmu, kun kashe mana su haka kawai. Ana hira da wani da ake ce masa Ben Doble, wadda shi kaɗai ya rage a cikin a yanzu a raye wadda suka yi kuma Sardauna suka kashe su, shi kaɗai ya rage, har ya yi littafi. Ana masa tambaya lokacin da yake cewa wai coup ɗin da aka yi 1966, it was not an Igbo coup, wai ba Ibo ne suka shirya shi ba, kuma ba an yi shi don Ibo ba ne. To alhamdulillah, wani lauya sai masa tambayoyi, duk tambayan da ya masa ya gagar amsa, sai dibi dibi ya ce to ba na Ibo ba ne. Eh, to ga tambaya: me yasa a lokacin aka kashe Sardauna, aka kashe Abubakar Tafawa Balewa, aka kashe Akintola da sauran manya-manyan arewa, amma ba Inyamuri ko ɗaya da kashe? A lokacin Zik ma shine shugaban ƙasa, kuka sa ya gudu Ingila ba.